أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan rana, muna ɗauke muku da bidiyo mai taken falalar ranar Arfa. Lallai ranar Arfa rana ce da take ɗauke da wasu falala masu yawa. Amma ku biyo mu a wannan bidiyon namu, da sannu za mu zayyano muku su ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Amma kafin mu ci gaba, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, ku yi like na bidiyon namu, sannan kuma ku yi share domin 'yan uwa su amfana. A wannan rana ta Arfa ce Allah ya cika addininsa, wato Musulunci, kamar yadda ya zo cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda aka amso daga Sayyidi Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Na biyu, wannan rana ita ce ranar Idi ga masu tsayuwa akan dutsen Arfa da sauran al'ummar duniya gaba ɗaya. Kamar yadda aka karɓo hadisi daga Sayyidi Umar ya ce, lallai wannan aya ta "Al-yawma akmaltu lakum dinakum" ta sauka ne cikin ranar Juma'a, Juma'ar da ta haɗe da ranar Arfa, kuma dukkaninsu addini Idi ne a gare mu. Na uku, Allah Maɗaukaki a cikin Suratul Buruj aya ta 3 ya rantse da wannan rana. Kuma shi Allah mai girma da ɗaukaka baya rantsuwa da komai sai abu mai girma, wato wannan yana nuna mana tsananin girma ne da falala na ranar Arfa. Falala na huɗu, azumin ranar Arfa yana kankare zunuban shekaru 2. Kamar yadda ya zo a hadisin Qatada, Allah ya ƙara masa yarda, wanda Imam Muslim ya ruwaito shi. Na biyar, a wannan rana ne Allah ya riƙo da alƙawari a kan zuri'an Annabi Adamu alaihi salamu. Kamar yadda ya zo a hadisin ɗan Abbasi, Allah ya ƙara musu yarda. Falala na shida, wannan rana na Arfa lallai rana ne na gafirta zunubai da samun ‘yanci ga barin shiga wuta. Kamar yadda ya zo a hadisin Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara mata yarda. Falaloli kenan guda shida daga cikin ɗimbin falaloli na ranar Arfa. Amma ga ta'aliƙinmu. Don Allah kada mutane ku yi sakaci ko wasa da wannan rana. Ku yi duk nau'in ibadan da Allah ya hore muku kuma ya ba ku damar yinsa. Allah shi taimake mu da ku baki ɗaya. Daga nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.